Kamar yadda muka ce an samu mun kawo hadisin Abdullah bin Umar yanzu, wannan hadisin da ya karanta mana. To sannan akwai kuma hadisin al-Imam Muslim wanda riwayar Abu Zarrin al-Ghifari, yana babu bayani gilazi tahrimi isbalil izar wal mann bil Atiyya. Hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, mutane uku Allah ba zai magana da su ba a kiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da wata azaba mai raɗaɗi. Wannan hadisin Abu Zar al-Ghifari. Kaga mun karanta hadisin Abu Huraira, mun karanta hadisin Salmanul Farisi. To wannan riwaya ce ta Abu Zarri. Lokacin da Annabi ya faɗa, Abu Zarri ya ce faƙara'aha Rasulullahi thalatha miraran, manzon Allah sai da ya maimaita sau uku. Mutane uku a kiyama Allah ba zai magana da su ba, Allah ba zai kalle su ba, Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da tattalin azaba mai raɗaɗi. Sai Abu Zarri ya ce khabu wa khasiru, waɗannan mutane sun taɓe, waɗannan mutane sun yi asara. Man hum ya Rasulallah, suwaye mutane uku ɗin nan? Kala sai manzon Allah ya ce almusbilu, mai jan tufafinsa a ƙasa. Kaga sai ya dace da riwayar Abdullah bin Umar da ya kawo a nan, domin wannan bai taho ta lafazin hadisin da ya fara kawo na Abu Hurairah ba, amma ya zo ta hadisin Abu Zar al-Ghifari, ya dace da riwayar Abdullah bin Umar. Manzon Allah ya ce al-musbilu, mai jan tufafinsa, wanda tufafinsa ya sauka ƙasa, shine isbalul izar, wanda tufafinsa ya sauka ƙasa yana tafiya yana ja. Na biyu wal mannanu, mai gori, duk wanda zai goranta ma wani alherin da ya masa. Na uku wal munfiqu sil'atahu bil halifil kazib, mutumin da yake sayar da kadaran kasuwancinsa ta amfani da rantsuwan ƙarya. Wannan riwaya guda kenan. A wata riwaya kuma ta hadisin Abu Zar al-Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mannanu alladhi la yu'ti shay'an illa mannahu, mai gori wanda ba abin da zai baka sai ya goranta maka. Ka san akwai wanda ke irin wannan kyauta, in dai ya baka komai dadewa sai ya goranta. Allah shi kare mu. Wal musbilu izarahu, sai Annabi ya ce da kuma mutumin da yake sauke suturarsa take jan ƙasa. Akwai wata riwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaykhun zanin, mutumin da ya tsufa kuma yana zina. Duk waɗannan sun zo ta hadisin Abu Zar al-Ghifari, saboda bambancin lafuzza da aka samu na hadisai din. Shaykhun zanin, mutum ya tsufa kuma yana zina. Wa malikun kazzabun, mai mulki kuma maƙaryaci. Wa a'ilun mustakbirun, talaka amma mai girman kai. Mutane uku: ya tsufa yana zina, mai mulki maƙaryaci, talaka mai girman kai. Waɗannan guda uku in ka duba muna da su a zamanin yau da yawa. Allah shi kare mu. Annabi ya